Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 58. Cikin kiɗima ya kalle shi da kyau, sai yanzu ya gane fuskar Abba, ya ce cikin rawar murya, "Ina Rabi'atu take? Mun yi kukan maraici da rashin ta. Haba Sa'id, baka yi mana adalci ba. Ka raba mu da ita tsayin lokaci, sai yanzu ka tuna da mu sama da shekara 30." Sai ya sanya kukan murna. Inna ta isa gunsu da gudu ta rungume shi tana kukan sosai. "Yayi Sadiq, ina su Ammi da Abbu da sauran yayuna?" Rungume ta yana kuka, ya kasa bata amsa. Jikokinsa da suka ga haka suka ruga ɓangaren su suka kira kakarsu. Cikin sauri ta fito ta same su a wurin. Ganin Rabi'atu ya sa ta zub da ƙwalla. Haka suka nufi fat ɗinsu suka zauna a babban falonsa da aka malale da kafet. Malam Sadiq ya shiga kiran ƙannensa maza a waya. Ba ɓata lokaci suka haɗu a nan falon duk tare da matansu. Sun koka sosai da ganin Rabi'atu kamar ba maza ba. A nan ne suka sanar da su Abba mutuwar iyayensu. Inna ta miƙe ta isa wurin babban wansu Sadiq, ta faɗa jikinsa ta soma rusa kuka. Duk falon sai da suka taya ta kuka saboda sun tausaya mata sosai. Ummi duk da take kin Inna sai da ta kuka. Sun ɗauki kusan lokaci mai tsawo a wannan rana suna labarta wa juna abubuwan da suka faru shekaru da suka shuɗe. Sun yi kuka har sun gode Allah. Malam Sadiq sun gane cewa ba laifin Abba Sa'id ba ne na rashin kawo Inna gare su sakamakon labarin da Daɗi ya gutsura masu. Wannan dangi haka suka raba dare suna hira da kokawa. Daga bisani kowa ya nufi makwancinsa. Su Abba sun samu tarba mai kyau, abinci kuwa har sai da suka ture. Washe gari haka dangi suka yi ta zuwa ganin Inna Rabi da su Imran. Sai mamaki suke wai Rabi'atu har da jika Sultan. Momi sai da ta raina kanta ganin yadda dangin Inna suke nuna tsantsar soyayyarsu a kanta. Ga tarin dukiya mai yawa da mutunta baƙo. A nan ne ta ƙara yarda cewa ƙaddara ce ta kai Inna Najeriya ba rashin gata ba. Kwanan su 15 suna zaga dangin Inna lungu da saƙo suna yi masa alkhairi, duk da cewa su ma suna da arziki, amma yin haka ya masu daɗi da kuma yarda cewa ‘yar uwarsu tana cikin rufin asiri ba yadda suka zato ba. A rana na 16 suka shirya dawowa Najeriya. Su Malam Sadiq sun haɗa masu 19 na arziki, Inna kamar kar ta tafi ta zauna da su. Sun amsa lambobin juna don sada zumunci ta waya. Malam Sadiq da ƙaninsa mai bi masa, Auwal, su ne suka biyo su Daɗi zuwa Najeriya domin su ga inda ‘yar uwarsu take rayuwa, saboda su cika ƙudurin mahaifinsu don har ya koma ga Allah yana kokawa na rashin sanin inda Rabi'atu take da zaman aure. Najeriya. Alhamdulillah, jirgin su ya sauka lafiya. Abban Fadila shine ya tafi da motocinsa da direbansa suka ɗauko su Inna airport sai gidan Daɗi. Ami ita ta aiko musu da abinci kala-kala wanda ita girka masu ita da Kausar. Washe gari duk suka haɗu gaba ɗaya, hatta iyayen Farida sai da aka kira don su gaba gaba ɗaya ‘yan uwan Inna. Alhaji Ahmad ma ya zo da su Mama Azumi. A nan ne Daɗi ya gabatar da ‘yan uwan Inna. Su Abban Fadila sun yi farin ciki tare da yi musu gaisuwar rasuwar iyayensu. Wannan family farin cikinsu ya kuma ƙaruwa ne fiye da da. Kowa ka gani yana cikin murna. Mako guda su Malam Sadiq da Yaya Awwal suka yi suka koma ƙasar su Chadi cike da tsaraba da farin ciki mara misaltuwa. Jazi ya warke sarai sosai. Su Baba Yaro da Yaks an sako su da ƙyar sanadin mahaifinsu Baba Yaro da ya shiga maganar. Tunda suka ga jarabta iri-iri sai suka natsu suka watsar da banzar rayuwar da suke yi. Yanzu har makarantar Islamiyya suka koma suna kwasar karatu. Mahaifin Baba Yaro ya kai su wurin koyon aikin kanikanci. In sun je aiki da safe, da yamma za su je Islamiyya. Bayan sallar isha'i su tsaya a masallaci su kwashi karatu a wurin wani babban malami. Sai 10n dare suke rabuwa, kowanne ya nufi gidansu. Sauyawarsu ya faranta ran iyayensu da sauran mutanen anguwa, sai addu'a ake musu da fatan su ɗaure a haka. Su kansu a yanzu sun fi jin daɗin rayuwarsu, babu wanda yake tsangwamar su ko ƙyama da kyara. Ko ina suka zauna ana nuna musu ƙauna. Zaune suke bisa dakalin masallaci sun fito sallar la'asar. Jazi ya kalli Siyax ya ce, "Yax, kun ga yadda hankali na ya kwanta kuwa? Ashe rayuwar da muka yi a baya duk ruɗu ne. Yanzu ma mamanmu har wanki take sanya ƙannena su yi min, ta kuma sanya dole su girmama ni. Ka gyara sunana fa, Yakubu nake yanzu, dan Yax ya jima da mutuwa. Jazi, duk fa yadda mutum ya ɗauki rayuwa haka take zuwa masa. Tun na dawo rakiyar shaye-shaye da sata, dan babu wani riba a ciki sai tarin da na sani da nadama. Abokaina yanzu fa kowa yana son mu. Ashe dama halinmu ne ake ƙin mu, muka ɗauka ko an daina son mu ne. Allah ya ƙara shirya mu. Ni kun san abin da yake damuna kuwa?" Cewar Baba Yaro. "Yakub, Ni ma ka kira ni da Jazuli na, ka gane ko? Kai kuma Kasimu, muna jin ka, me yake damun ka? Wannan mahaukaciyar maka aje ta a gidanka, ita take yawan faɗo min a rai, har kuka nake saboda tausayinta. Kasimu, wallahi ba kai kaɗai ba, ni ma ina tuna ta, sai dai mu ci gaba da neman yafiyar Allah. Ai ba ma ita kawai za mu tuna ba, domin mun cuci mutane da yawa. Addu'a za mu ci gaba da yi, Allah ya yafe mana, cewar Yakub. Ya Allah, ka amsa tubanmu, mun yi da dama, ka yafe mana haƙƙin mutane da muka ɗauka ba don halinmu ba. Cewar Jazuli yana matsar ƙwalla. Yakub da Kasimu suka amsa da amin. Suka soma fidda ƙwalla, zuciyarsu cike da nadama. Ganin mutane na wuce suna kallon su, sai suka share hawayen suka miƙe da nufin wucewa masu Islamiyya. Rayuwa kenan. Shirya na Allah ne, idan ya so bawansa da rahama sai ya shirya shi. Mu daina hango laifin wani a kullum, mu riƙa kallon namu laifin. Dukkan mu masu laifi ne, mu riƙa yawaita istighfari don kankarewar zunubi. Allah shi mai jin ƙai ne kuma mai yawan gafara. Allah ya yafe masa kurakuranmu ya kuma sa mu cikin bayinsa salihai. Amin. Labarin Farida. Farida haukarta sai ƙara gaba take, ga kuma cikinta ya fito daga ƙasan mararta saboda ramar da ta yi. Tafe take a hanya tana tsince-tsince, ƙuda sai binta suke yi, da alama ta yi kashi a jikinta. A yawace yawacenta har ta iso kan babban titin da zai sada mutum daga Kaduna zuwa Kano. Haka ta nausa hanya ta nufi arewa, tafiya ta mai nisa tana wuce ƙananan ƙauyuka. Duk inda dare ya yi mata a nan take kwana har ta sadu da garin Maƙarfi. Haukanta kuma na ƙara hauhawa. Adadin nisanta da Kaduna shine adadin daɗuwar gushewar hankalinta. Farida ta hango wani mai sai da rake a ɗayan ɓangaren titin. Ta shiga ɗaga masa hannu, mai rake bai san tana yi ba. Cikin azama da rashin sanin ciwon kanta ta faɗa titi ta tsallaka na farko lafiya lau, ta yi sa'a babu motoci a kusa. Ta ƙara yunƙurin tsallake titi na biyu ba tare da tsayawa duba hanya ba ta faɗa. Wata farar mota ta tsallako a guje ta yi kanta gadan-gadan. Mutane na yi mata ihu da ta tsaya, amma ina, bata san suna yi ba. Alhaji Adamu mallakin motar ya taka birki a gegece, duk da haka sai da ya ture ta ta faɗi ƙasa tare da tsandara ihu. Hakan ya yi daidai da tsayawar motarsa. A kiɗime Alhaji Adam ya fito yana ambaton sunan Allah, ya tsaya a kanta kwance tana rusa kuka. Nan da nan mutane suka kewaye ta. Allah sarki, mahaukaciya ce har da juna biyu. Allah ma ya auna arziki bata ji ciwo sosai ba. Wani dattijo ne ya maganar cike da tausayawa. Alhaji, ka je kawai, za mu ji da ita tunda ba wani ciwo ta ji ba. Ƙujewa kawai ta yi a hannu, cewar wani matashin saurayi. Duk yadda jikinta yake da ƙazanta, Alhaji Adam bai fasa kai hannunsa jikinta ba, ya kama gwiwar hannunta da ta ji ciwo, fatar ta ta kwaye. Yana tsatso jini, ya bi ta da kallo cike da tsananin tausayi, ya ɗago ta ta miƙe tsaye, a nan ne ya lura da jini kwance malala a inda ta tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ambata a fili. Mutane sun yi cirko-cirko suna kallon su. Alhaji da Adam ya duka kafar ta ya ga layin jini yana binta. Cikin ruɗewa ya ce, ya salam, ta samu internal injury. Allah ya sa ban yi sanadin wannan cikin nata ba. Dan Allah ku taimaka min na sa ta a motata. Mutane da suke zagaye da su suka fara zamewa, kowa yana tsoron ganin cewa mahaukaciya ce. Wani gigitaccen ƙara Farida ta saki tare da riƙe ƙasan mararta. Hakan ya yi daidai da darewar jama'ar wurin. Alhaji Adam ya ƙara kiɗimewa yana mata sannu. Da ƙyar da siɗin goshi ya ja ta jikin motarsa, ya buɗe sit ɗin baya, ya kwantar da ita a ciki ya rufe. Sai ya koma mazaunin direba ya zauna, ya kunna motar ya fige ta a guje don ya samu ya isa cikin garin Kaduna da sauri, ya kai ta asibiti don a duba lafiyarta. Mutane suka bi motar da kallo, kowa da abin da yake faɗa. Gab da sallar magariba ya isa garin Kaduna. A lokacin Farida ta gama fita hayyacinta. Direct private hospital ya wuce da ita don ya san a nan ne zai samu likita kai tsaye. Aminci Hospital. Ya shiga ya fakin, ya fito tare da shiga cikin asibitin, ya tambayi wata nurse da akwai likita, sai ta tabbatar masa da akwai, sai ya sanar mata tare yake da mara lafiya a fito da gado. Cikin sauri nurse ɗin nan ta isa wani ɗaki ta kira security. Nan take suka fito da gado mai taya suka nufi motar Alhaji Adam ɗin. Haka suka fito da Farida tana juya kai, hannunta da dama yana dafe da mararta, tana kukan wahala cike da nishi. A haka suka shiga da ita wani ɗaki. Da sauri nurse ɗin ta je ta sanar da Dr. Fatima. Tare suka fito cike da sassarfa suka isa ɗakin da Farida take. Nan Dr. Fatima ta shiga duba Farida, cikin sauri ta juya wurin nurse Azima. A kai ta scanning room yanzun nan, ina son sanin lafiyar abin da ke cikinta da kuma dalilin zubar jininta. Da sauri Nurse Azima ta cika umarnin Dr. Fatima, suka kai ta scanning room. Dr. Fatima ta shiga ɗaukar hoton mara Farida tana kallon komai a ƙaramin TV da ke nuna komai. A wannan lokacin Farida ta gama galabaita, nishi kawai take yi ba kuka.
Inna lillahi kawai Dr. Fatima take ambato a ranta. Da sauri ta kammala hoton cikin ta sanya suka wuce da Farida operation room. Ita kuma ta fito ta samu Alhaji Adam ta ce su je ofis ɗinta su yi magana. Babu musu ya bi bayanta, suna isa ta zauna a mazauninta, shi kuma ya zauna a kujerar da take fuskantar ta. Cikin dakiya ta soma magana, "Alhaji, wannan mara lafiyar dole sai an cire abin da ke cikinta domin baya a mahallin da ya dace. Shine ya haifar mata da ciwon mara tare da zubar jini." Subhanallahi, a cire cikin kuma? Yanzu bisa hanya ta na bige ta, wallahi cikin rashin sani, ban san ta ba. Mahaukaciya ce, babu wani abin da za a yi mata sai lallai an cire cikin, babu wani mafita sai hakan. Cikin nata yana a wajen mahaifarta ne, wanda muke kira a turance ectopic pregnancy, wato cikin da aka samu a bututun mahaifa, kuma ba zai taɓa zama ba, dole sai an cire shi. In ba haka ba, ba za a iya rasa rayuwarta. Cuta ce ta musamman da yake addabar wasu matan, wasu kuma suna fuskantar hakan ga yawan shan maganin tsarin iyali ba bisa ƙa'ida ba, wasu kuma bisa lalura ce ko fyaɗe. A binciken da na yi mata, gaskiya ta sha maganin family planning da yawa kuma ba akan ƙa'ida ba. Ta yi injection da yawa kuma a yanzu haka jikinta akwai implant, robar hannu da ake sanyawa na tsarin iyali. Amma da yake Allah ya nufa sai cikin ya samu, sai ya zo ta bututun mahaifarta, shi ya haddasa mata ciwon mara da zubar jini sosai. Ƙila ba tun yau ba take fama da hakan ba, kasantuwar ba ta da hankali ba za ta ji zafin jikinta ba, balle ta fahimci halin da take ciki. Don haka kai zaka sanya hannu a taimaka a yi mata tiyata a fidda cikin nan. Alhaji Adam ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Likita, ta yaya hakan zai faru? Mahaukaciya da yin tsarin iyali? Ni na ɗauka ko sanadin buge da na yi ne ya sanya ya haifar mata haka. Dr. Fatima ta yi ɗan murmushi ta ci gaba da cewa zai iya faruwa saboda cutar hauka mutum kan iya samun sa daga baya, ba wai sai lallai an haife ta da shi ba. Wala Allah akwai abubuwa da dama da suka faru da ita kafin haukacewarta, kuma zubar cikin jininta bai shafi accident ɗin da suka yi ba. Dama da lalurar ta take. Ikon Allah, to shikenan, na amince. A yi duk abin da ya kamata, zan biya insha Allah. Okay kawai ta ce, ta yi rubuce-rubuce tare da bashi farar takarda da ya je ya biya kuɗin komai. Kasantuwar asibiti ne na kuɗi, komai sai an biya kafin a fara aiki akan mara lafiya. Cikin ƙanƙanin lokaci ya biya su Dr. Fatima ta shiga ɗakin tiyata da aka kai Farida tare da nurse biyu wanda za su taimaka mata. Dama tun kafin zuwanta sun gama shirya kayan aikin da za su yi mata tiyatar ɗazu. Nan take ta sauya kayanta zuwa uniform kalar blue, suka kunna hasken ɗakin ya haska ko ina ɗau. Nan take ta yi allurar da zai gusar da tunanin Farida, ta lula wata duniya. Dr. Fatima ta so mai mata tiyata don fidda cikin da ke zaune a bututun mahaifarta. Cike da ƙwarewa take aikinta, kamar ba mace ba, don ta ƙware sosai ta wannan ɓangare. Alhaji Adam masallaci ya wuce don ya gabatar da sallah. Bayan sun idar ya zauna a masallacin zuwa lokacin sallar isha'i yayi. A da yake Allah ya sa a samu nasarar wannan aiki. Ai a sannan ne ya tuna da iyalinsa da kuma wayarsa da ya bari a mota. Ya san matarsa za ta kira shi kuma rashin ɗaukar wayarsa zai sanya ta a damuwa. Tun ɗazu ya sanar da ita ya baro Kano zai dawo gida. Banda wannan tsautsayin da tuni ya mance yana gida. Alhaji Adam mazaunin Kaduna ne, mahaifaffen garin Kano. Dattijo ne mai kimanin shekaru 45, yana da mata ɗaya sunanta Hajara, sai yaransu biyar, maza uku a ta biyu. Ya aurar da babbar ‘yarsa Walida wacce ba ta daɗe da gama wankan jego ba ta koma gidanta, sai Asma'u wacce take SS2, sai Amir na JS3, Aliyu JS1, sai Auta Abdulrahman yana primary 4. Alhaji Adam mutum ne mai addini da sanin ya kamata. Ma'aikacin banki ne a nan Diamond Bank. Ya yi aiki a garuruwa da yawa. Da ƙarshe ya dawo Kaduna. Mutum ne mai tsantseni ga cin haram ko cin haƙƙin wani. Hakan ya sa ya riƙe aikinsa da amana, bai tara abin duniya sosai ba. Gidansa biyu, ɗaya a Marafa wanda suke ciki, sai kuma ɗaya a unguwar Tudun Wada wanda ‘yarsa Walida ke zaune da mijinta a ciki. Kasantuwar auren zumunci ya mata da yaron yayansa. Alhaji Adam duk danginsa suna Kano. Iyayensa sun rasu sai ƙanne da yayye. Duk bayan wata yakan je Kano ya sada zumunci tare da yi wa ‘yan uwansa alkhairi. Yau ɗin ma dawowar kenan daga sada zumunci wannan tsautsayi afka mana na Farida. Bayan an yi da Isha ya koma cikin asibiti ya samu Dr. Fatima sun kammala aikin, sai ya same ta a ofis. Likita, mai jikin? Da fatan an samu nasara. Alhamdulillah, mun gama lafiya kuma an nan da mako guda za ta warware insha Allah. To shikenan, yanzu zan ƙarasa gida in dawo da wacce za ta zauna da ita. Ba damuwa, sai dai kar ka ɗauki lokaci. Insha Allah, na gode likita. Allah ya saka da alkhairi. Ya miƙe tare da yi mata sallama ya wuce. Yana isa gida mai gadi ya buɗe masa.
Hajiya Hajara tana jin shigowar motar mijinta, ta fito da sauri ta tsaya a harabar gida, fuskar ta ɗauke da damuwa, da alama ta sha kuka. Da sauri ya fito ya nufi inda take, ya rungume ta, ya san Hajara mace ce mai sanya damuwa a rai. Abban Amir, ka ɗaga min hankali, na yi ta kiran wayarka baka ɗauka ba. Tunanina ya bani ko kayi hatsari ne, na gaza sukuni tun ɗazu ina zillumi. Ta ƙarasa maganar tana matsar ƙwalla, ya ƙanƙame ta a jikinsa yana shafa bayanta cikin lallashi ya ce, Ummin Walida, ki gafarce ni, wallahi wani dalilin ya tsaida ni, amma lafiya lau na dawo Kaduna. Babu abin da ya taɓa lafiyar mijinki, yanzu ma shiga ciki ki haɗa min ruwan wanka na samu na ci abinci, sai in baki labarin komai. Ya ƙare magana yana murmushi tare da ɗago ta suka haɗa ido. Murmushi ta mayar masa duk da akwai hawaye kwance a idonta. Sai ta kama masa hannu ya bi ta suka yi cikin falon su kamar raƙumi da akala. Gidan Alhaji Adam kenan wanda yake kunshe da tarin soyayya da farin ciki. Duk da sun manyanta, hakan bai hana wanzuwar soyayya da ƙauna ba. Mutane da yawa suna kallon Ummin Walida ta asirce Abban Amir ne shine ya sanya ya ƙi ƙara aure. Wanda kuma tsabar kyautatawa ce da Hajara ke yi wa mijinta bata rage masa komai ba, duk da tana da shekaru 38 a duniya bai hana ta zagewa gurin kula da mijinta ba. Mace ce mai tsafta, kwalliya, iya girki da kissa, duk da bata yi zurfi a boko ba, iyakar ta secondary, amma ta ƙware a soyayya. Kullum burin Hajara ta zama perfect a gurin mijinta, shi yasa ta kasance mai yawan karance-karance. Kamar yadda soyayya ba ta tsufa, haka mace ba ta tsufa wurin tarairayin mijinta. Shi yasa zamantakewarsu a kullum gwanin sha'awa. Hakan yasa Alhaji Adam baya kallon kowace mace sai matarsa ta gida, halalinsa. To masu saurare, a nan za mu dakata, amma kafin nan muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment. Bismillah.